خصصه بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهدى. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى.
وقال في حنظلة الغسيل.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama daga wannan babi na labaran gaibu ya faɗa cikin Hanzalatu wanda mala'iku suka yi masa wanka.
سلوا زوجته عنه.
Shahidi wanda mala'iku suka yi masa wanka.
نعم.
Gashi hukuncin shahidai cewa su ba a yi musu wanka.
نعم.
Maki Allah da ya ga mala'iku su ne masa wanka, ya ce a tambayi matarsa.
نعم.
A wani hali ya fito ne?
نعم. فإني رأيت الملائكة تغسله.
Makin Allah ya ce haƙiƙa ni na ga mala'iku su ne masa wanka.
فسألوها فقالت.
Aka tambaye mai ɗakin sai ta ce,
إنه خرج جنبا وعجله الحال عن الغسل.
Ta ce ai yana jin saƙon ma'aikin Allah na harama barade, ya bazama yana cikin yanayi na janaba, ko wanka bai tsaya ya yi ba saboda ya gaggauta amsa kiran ma'aikin Allah.
صلى الله عليه وسلم. قال أبو سعيد رضي الله عنه.
Abu Sa'idin Alkhudiri ya faɗa, Allah ƙara yadda gare shi.
وجدنا رأسه يقطر ماء.
Mun samu kan Hanzala yana ɗararrasar ruwa.
نعم. وقال الخلافة في قريش.
Yana daga waɗannan labarai na ma'aikin Allah cewa khilafa za ta kasance a bayansa a cikin Ƙuraishu.
نعم. ولن يزال هذا الأمر في قريش ما أقاموا الدين.
Kuma wannan lamari ba zai gushe ba a hannun su Ƙuraishu muddin sun tsaye da addini.
وقال يكون في سقيف كذاب.
Wannan labari ya bayar na gaibu, ba ƙa'ida ya bayar ba.
To.
Abin mamaki yadda wasu malamai za su ɗau wannan hadisi su sa shi a cikin dokokin jagoranci, wato dokokin imama na musulunci. Wannan ba doka ma'aikin Allah ya bayar ba.
To, na'am.
Labari ya bayar abin da zai faru waƙi'an ya faɗa.
To.
Ba cewa yake wannan shine tsarin Allah a cikin jagoranci a musulunci ba. Ba haka yake faɗa ba.
To. وقال يكون في ثقيف كذاب.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa a ƙabilar Saqifu za a samu wani maƙaryaci da zai bayyana.
ومبير.
Da wani mai halakar da mutane.
فرأوهما الحجاج والمختار.
Wasu malaman suka ga cewa wato wannan maƙaryaci shine Hajjaj ɗan Yusuf Thaqafi. Shi kuma wannan mai karkashe mutanen suka ga cewa shine Muhtar ibn Abi Ubaidin As-Saqafi.
وأن مسيلمة.
Eh to, amma abubuwan ne dai, wasu abubuwan lallaba su ake ana wucewa.
وأن مسيلمة يعقره الله.
Makin Allah ya faɗi cewa Musailama Allah zai birme shi.
وأن فاطمة أول أهله لحوقا به.
Ya faɗi cewa sai da tana Fatima ita ce farkon riskuwa da shi a cikin iyalinsa, a cikin ahalinsa. Ita ce farkon wadda za ta fara riskuwa da shi.
وأنذر بالردة.
Allah ji kan Amirul Jeshi, Allah ji kan yayarmu, ita ta gaji wannan anan gida, ya Hajaru.
Ita ta fara riskuwa da Amirul Jeshi.
نعم.
Allah ba mu cika da imani.
آمين. وأنذر بالردة.
Ma'aikin Allah ya faɗakar da cewa za a yi ridda a bayansa.
وبأن الخلافة بعده 30 سنة.
Haka na ma'aikin Allah ya ba da labarin cewa khilafa a bayansa za ta wato naɗe tsawon shekara 30 ana yin khilafa.
ثم تكون ملكا.
Sannan bayan shekara 30 za ta rikide daga khilafa ta komo mulki.
فكانت كذلك.
Haka kuwa lamarin ya kasance. Shi yasa a can kwanaki da alƙali ya tasahuli ya saki khilafa akan mulkin Mu'awiya, na ce sai dai a ce yana nufin sarauta ba khilafa ba.
Na'am.
Saboda wannan lafazin na hadisin ma'aikin Allah.
Gaskiya ne.
Lafazin hadisin ma'aikin Allah ya fidda mulkin Mu'awiya daga jimlar khilafa. Ya ce khilafa a bayansa shekara 30. Sai na Abubakar ya yi shekara 2 da wata 4. Sai na Umar ya shekara 10 da wata 6. Sai na Usmanu ya shekara 12 ba 'yan kwanaki. Sai na Ali ya shekara 4 da wata 9. Idan muka haɗa nawa za mu samu? Za mu samu shekara 28 da kuma me? Ai za mu samu ƙarin shekara ma, tun da ga wata 9, ga wata 6, ga wata 4, muna da wata 19. Shekara ɗaya da wata nawa kenan? Da wata 7. Shekara ɗaya da wata 7, in muka ɗora akan 28 za mu samu 29 da wata 7. To shi kuma sayyidina Alhassan ya yi wata 7 kacal. To muka ɗauko watanni 7 na sayyidina Alhassan muka ɗora akan shekara 29 da wata 7, shi za mu samu shekara 30 cif da wata ƙwaya 2 rak. Bai ma kai wata biyun ba, da wata ɗaya ne da ba'alin kwanaki. Da haka ya ce khilafa a bayansa shekara 30. To ta cika da waɗannan watanni 7 na Imamun Hassan.
Na'am. فكانت كذلك بمدة الحسن بن علي.
Suka cika shekara 30 cif da 'yan ɗan wata guda ɗaya da 'yan kwanaki, in aka haɗa da muddar Sayyidina Alhassan ɗan Sayyidina Ali.
نعم. وقال إن هذا الأمر بدأ نبوة ورحمة.
Ma'aikin Allah ya ba da labarin gaibu cewa wannan al'amari na jagorancin musulunci ya fara yana annabta da kuma jin ƙai.
ثم يكون رحمة وخلافة.
Sannan kuma zai komo jin ƙai da khalifanci.
ثم يكون ملكا عضوضا.
Sannan kuma zai rikide ya zama mulki mai ciza, baƙin mulki.
ثم يكون عتوا وجبروتا وفسادا في الأمة.
Sannan ma zai daɗa ƙazancewa ya zama kangara da jabberanci ga Allah.
وفسادا في الأمة.
Da kuma gurɓata al'ummarsa da lalata su. Shi ne abin da Imamu Husaini ya fito ya yaƙa.
Na'am.
Fasadan fil ummati.
Na'am.
Shi ne yake cewa inni lam akhruj ashiran wala batiran wala mufsidan wala zaliman wa innama kharajtu talaban li talabil islahi fi ummati jaddi. Wa innama kharajtu li talabil islahi fi ummati jaddi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Wa uridu an amura bil ma'rufi wa anha 'anil munkari wa asira bi sirati jaddi wa abi aliyin. Shine abin da ya fito da shi. Wannan abin da ma'aikin Allah ya faɗa cewa daga baya abin zai lalace, zai cakwalkwale, zai zama haka, to shine ya fito ya yaƙi wannan. Kuma Allah ya ƙaddara abin da ya ƙaddara. Shi ya sauke tasa amanar.
Wa akhbara bi sha'ani Uwais al-Qarani.
Ma'aikin Allah daga wannan babi na labaran gaibu ya ba da labarin lamarin Uwaisul Qarani.
وبأمراء يؤخرون الصلاة عن وقتها.
Wanda ya yi zamani guda da shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, amma Allah bai rubuta masa ya zo ya rusku da cikin tawagar sahabban ma'aikin Allah ba, saboda hidimar mahaifiyarsa.
Allah.
Mahaifiyarsa tana kwanciyar hannun Allah, sai dai a tayar da ita, a kwantar da ita, a ci da ita, a sha da ita, komai shi yake mata. Naka da ma'aikin Allah ya bayyana ya musulunta, yana so ya je ya risku da ma'aikin Allah, ga kuma halin da yake ciki na wannan hidima babba da yake Allah ya jibinta masa ita ta mahaifiyarsa. Ya tura a nema masa izini wajen ma'aikin Allah, ga halin da yake ciki, yaya ya baro mahaifiyar ya taho ko kuwa ya zai yi? Ma'aikin Allah ya ce a'a, kar ya taho, ce ya zauna ya ci gaba da kula da mahaifiyarsa. Naka bisa umarnin ma'aikin Allah ya rasa suhuba, da haka ake izinarsa, wato shine shugaban tabi'ai. Duk wanda ba sahabi ba to a bayan Uwaisul Qarani yake. Kuma ma'aikin Allah ya bayyanar da wannan maziya ta ya ba shi wata daraja ta daban wacce sahabban ma ba su samu irin ta ba. Saboda ma'aikin Allah yake cewa, ya ba su labarin gaibu cewa za ku haɗu da Uwaisul Qarani a cikin tawagar hajji da za ta zo da ƙasar Yaman. To ya gaya wa Sayyidina Ali da Sayyidina Umaru, ya ce in kun samu haɗuwa da shi to ku nemi ya roƙa muku gafarar Allah. Mu dubi wannan lamari, Sayyidina Ali ne da Sayyidina Umaru, ma'aikin Allah ya yi ishara ga wani bawa, ya ce in sun haɗu da shi su nemi ya musu addu'a, ya roƙa musu gafara wajen Allah. Darajar ba ƙarama ba ce, girman ba ƙarami ba ne. Hakan ku aka yi, ya zama suka yi ta lalibansa shekara-shekara, sai a shekarar ƙarshe ta Sayyidina Umar, a shekarar da za a kashe shi, ƙarshen khilafarsa, suka je aikin haji shi da Sayyidina Ali. Na kamar da ma'aikin Allah umarce, suka yi ta cigiya a cikin mutanen Yaman. Can wani mutum ya ce, to ni akwai wani ɗan uwa nawa ana kiransa Uwaisu, amma na tabbatar ba shi kuke nufi ba. Dan bayan da za a yi wannan, ya ce ba wani galihu ne da shi ba wani mutum ne da za a ce wane ba. Ce da haka na tabbatar ba shi kuke nufi ba. To suna jin haka su kuwa sai suka ga wato na'am, sai suka ga wato wanda suke neman kenan. To amma dan kar su ja hankalin mutane abin ya zama wani abu daban, sai suka haɗiye, sai suka silale daga cikin jama'a, sai suka tambayi wannan mutumin suka ce a ina yake shi wannan ɗin da kake faɗa? Shi yana can daga bayan gari, yana can yana kiwon bisashe, yana can makiyayi ne, yana kiwon bisashe. Suka tafi daidai inda aka wazabta, suka same shi, suka yi masa sallama, ya ansa, suka ce ba Allah waye kai? Suna so su tabbatar. Ya ce ai wani miskinin bawan Allah ne mai kiwon bisashe. Suka ce ba wannan muke nufi ba. Suka ce ya sunanka? Sai ya ce bawan Allah. Sai ya ce Abdullahi. Suka ce ai mu ma duk ibadullahi ne. Suka ce sunanka wanda aka raɗa maka suna da shi. Sai ce a ya ce to kuka bayan Allah wannan tambaya ta ƙwaƙwaf ta mece ce haka? To sai suka kwantar da hankalin suka ce ai kaji kaji ba a banza muke ta wannan binciken a tare da kai ba, ma'aikin Allah ne yi mana wasici da kai, ga umarnin ma'aikin Allah a tare da mu. Yana jin haka ya girgiza, ya sake kintsuwa, ya ce gaisuwa ta gare shi, raina fansa gare shi.
Suka ce to ma'aikin Allah ya ce in mun haɗu da kai mu karanta maka gaisuwarsa, ya ce yana gaishe ka, kuma ma'aikin Allah ya ce kai mana addu'a ka roƙa mana gafara. Ya amsa gaisuwar ma'aikin Allah, ya ce to kuma umarnin ma'aikin Allah sam'an wa ɗa'atan alal aini war ra'asi. Ya ɗaga tafuka ya yi musu addu'a. Bayan ya yi musu addu'a, sai na Umar ya nemi ya ce to da Allah ina so ka ɗan jira in je ɗan samo maka a cikin ɗan albashi na, in samo maka wato halaliya ta tsantsa, in samu ɗan abin da zan ƙara maka guziri da shi, da kuma ɗan abin da na zo da shi na safayar tufafi, in je in zo maka da ɗan tufafi, saboda sun same shi rigar gashi ce ma a tare da shi. Ya ce a'a, ya ce to a gaskiya ba zan iya muku alkawarin cewa zan jira ku ba. Ya ce abin da za ka kawo min na dukiya, ya ce kaga sana'a ta kiwo nake, waɗanda nake wa kiwon kuma suna biya na, abin da suke biya na ma ya ishe ni ci na da sha na. Ce in ka kawo min wani abu daban kuma, ya ce me zan yi da shi, na sa shi a ina? Ka ji mazajen fa. Ya ce tufafi kuma, ya ce yanzu ka ga rigar buzu ce a jikina, rigar gashi ce. Ya ce yanzu kana ganin shekara nawa zan yi har na kashe wannan buzun da yake a jikina? Ya ce kuma ina ganin, yake gaya wa Sayyidina Umar, ya ce ba za ka sake gani na ba sai tashin alkiyama. Hakan kuwa ya faru, sai ya zama a wannan shekarar shi Sayyidina Umar aka kashe shi. Shi kuma Sayyidina Ali a ƙarshen lamari, shi Sayyidina Uwaisu zuwa ya ma ya rusku da rundunar Sayyidina Ali. Yana a tare da Sayyidina Ali, ina zaton a Siffin ya shahada, yana cikin tawagar Sayyidina Ali.
نعم. وبأمراء يؤخرون الصلاة عن وقتها.
Wato Allah ya ba mu albarkacinsu, Allah saka musu da alkhairi. In ka dubi waɗanda Allah ya zaɓa wa Sayyidina Ali, za ka ga wato su ne ƙunarin nagartattun, mafiya nagartar, mafiya ilimin, su aka zazzaɓa masa. Ba yawa ne da su ba, babu quantity sai quality. Ba quantity sai quality. Yanzu kaga irin su Abu Zarrin ne, irin su Salman al-Farisi ne, irin su Bilalu ne al-Habashi, irin su Huzaifa ne ibn al-Yaman, irin su irin su irin su. Allah ba mu albarkacinsu.
وبأمراء يؤخرون الصلاة عن وقتها.
Haka na daga waɗannan labarai na gaibu, makin Allah ya ba da labarin wasu sarakuna da za su zo a bayansa waɗanda za su dinga jinkirtar da sallah gabaran lokacinta.
وسيكون في أمته 30 كذابا.
Banu Umayyata su suka zo suka buɗe wannan ƙofa.
نعم.
Akwai sahaban da ya zama shi ma duk daga rundunar Sayyidina Ali ne, Udayu ibn Hujrin, Sayyidina Uday ibn Hujrin. Akan haka ma shi ya zama daga irin sababin ma da ya jawo ya shahadar. An je ana musu shimfiɗiɗiyar huɗuba, ana ta a rakito wannan, a rakito wannan, a rakito wannan. Lokacin sallah tuni ya miƙa, ya yi magana, mai huɗubar bai saurara ba, ya sake magana bai saurara ba, can sai ya ɗau marmara sai ya jefe shi.
To haka dai mas'alar ta dinga murgina ta murgina, a ƙarshe dai da aka kai shi ƙololuwar aka ba da umarnin aka ce a kashe shi. Eh, shine wanda kwanaki a farko-farkon rigimar nan ta Siriya, sanda 'yan wahabiya suka je suka shiga suka dinga ɓarnar tone kaburburan bayan Allah, aka tono shi gashi kamar yau aka binne shi. Eh, bayan Allah, Allah ba mu albarkacinsu.
وسيكون في أمته 30 كذابا.
Ma'aikin Allah ya ambacewa za a yi wasu maɓarnata maƙaryata a bayansa a cikin al'umma tasa, waɗanda ɓarnarsu ta kai ta kawo daga sauran maɓarnatan da za su yi ɓarna a cikin al'umma tasa.
Na'am.
Ce za a samu maƙaryaci dajjali dajjali har guda 30 a bayansa. Akwai kuma wasu riwayoyin da sun zo da ba ma 30 ba, akwai mai 27, akwai mai 70, akwai mai 76, akwai wacce kuma aka ce 70 da 'yan kai dajjalan.
Na'am. Fihim arba'u niswatin.
Wanda a cikinsu ma'aikin Allah ya ce za a samu mata tantirai guda huɗu a cikin waɗannan tantirai guda 30.
Wa fi hadithin akhara.
Ya zo cikin wani hadisin.
30 dajjalan kazzaban.
Eh, cewa za a yi tantirai maƙaryata har guda 30.
Ahaduhum ad-dajjalul kazzabu.
Ɗaya cikin waɗannan 30 shine babban cikin, babban maƙaryacin, babban lalataccen.
Na'am. Kulluhum yakdhibu ala Allahi wa rasulihi.
Dukkaninsu za su dinga girba Allah ƙarya, su dinga girba ma'aikin Allah ƙarya.
Na'am. Wa qala yushiku an yaksura fikum al-ajamu.
Shi kuma wannan babban maƙaryacin na ƙarshen nasu, na gaya muku da shi muke kwana yanzu muke tashi a wannan zamanin. Ya riga ya bayyana. Wannan sifar Dajjal sifa ce.
Na'am.
Ba suna ba ne.
To ala gaba malam.
Sifa ce. Wato babban maƙaryaci.
Na'am.
Babban mayaudari. Babban mai rikita ƙwaƙwalwar mutane. Mumawwahi.
To.
Shine ma'anar dajjali.
Na'am.
Yanzu an ka kalli duniya, waye babban maƙaryaci a duniya?
Yahudu.
Eh, ka ambato uwar tasu.
Na'am.
Amerika.
Na'am.
Babban mayaudariya, babban mai birkice ƙwaƙwalwar ɗan adam a yau da wannan ƙungiyoyin nasu. Kaga ƙungiyoyi ne da suke yaƙe su da da'awar kula da jin ƙai na ɗan adam, kyautatawa ɗan adam, menene menene, wace ƙarya wace ƙarya, amma babu mafi ƙeƙasa a cikin 'yan adam irinsu. Babu mara jin ƙai mara tausayi a cikin bayi irinsu. Amma da za a fito maka da manufofin da suke ayyanawa na ƙarya na waɗannan ƙungiyoyin dujal ɗin, sai ka ce manufofin annabawa. Za ga manufofi ne waɗanda ake da awar jin ƙai, ake da awar ilimi, ake da awar kyautata rayuwar ɗan adam, ake da awar kaza, ake da awar kaza, ake da awar kaza. Amma ala haƙiƙa Tamwihi ne.
Tamwihi ne. Algabta.
Dajjalancin nasu ne. Yanzu a duniya ya fi cika baki da ɓaɓatu da 'yancin ɗan adam?
America.
Yanzu a duniya ya fi take haƙƙin ɗan adam?
Babu wanda ya fita.
Ita ce ƙololuwar mai take 'yancin ɗan adam, amma ita ce ƙololuwar kuma mai cika baki mai balo ƙoƙo, har ta ce za ta sa wa ƙasa takunkumi tana keta haƙƙin ɗan adam. Inda duk kaji suna zancen keta haƙƙin ɗan adam fa ba fa keta haƙƙin ɗan adam suke nufi ba, wato ba a bin su sau da ƙafa.
To.
Wanda duk baya bin su sau da ƙafa, to wannan shine mai keta Haƙƙin ɗan adam.
Wane mutum?
Wannan shine mai mulkin kama karya. Duk sharrin duniya za a zazzaga shi akan wannan.
Subhanallah.
Amma in dai ka ne musu yadda suke so, to ba kama karya ba, in ma kama gididdiba ne, in ma kama markaɗa ne, kai ne nasu.
Wane mutum? Wane mutum?
Ku duba gwamnatocin da suke ɗaurewa gindi mana suke goyon bayansu a duniya. Akwai gwamnatoci masu tatsile ɗan adam, masu mutsitsike talakawa irinsu?
Irin Isra'ila.
Amma ai nasu ne. Yanzu a duniya akwai azzalumar gwamnati macuciya mara imani irin gwamnatin Isra'ila?
Babu.
Amma daidai da budget na Isra'ila daga Amerika yake zuwa. Makamansu gaba ɗaya daga Amerika yake zuwa, suke zuwa. Duk technology da suke ƙarya da suke da awasa duk na Amerika ne, daga wanda aka ba su sai wanda ma suka sata. Ita kanta Amerikan bata tsira ba daga sharrinsu.
Au, subhanallah.
Sai mata leƙen asiri, su saci abin da in sun nemi abu bata bayar ba, su bi ta ƙarƙashin ƙasa su sata.
Alhaɗa su faɗa.
Ai ko a haɗa su faɗa ko kar a haɗa su faɗa, Allah ya haɗa su da daidai su. Tunda Allah ya haɗa su da musulmi.
Allah ga fita wannan. Na. Na.
Ko musulmin ba irin mafi yawan musulman yau ba musulmiya.
To fa.
Allah ya haɗa su da musulmi na haƙiƙa.
Wai. Na.
Allah ya haɗa su da Hamas.
Na.
Allah ya haɗa su da Aljihadul Islami.
Na.
Allah ya haɗa su da Kata'ibu Shuhada a ƙasa. Allah ya haɗa su da Hezbollah.
Wane mutum? Subhanallah.
Ni dai kamar da nake gaya muku, ina jin ƙarfin gwiwa cewa ƙarshenta a rayuwarmu kafin mu bar wannan fili za mu ga Allah ya kawo ƙarshen Isra'ila.
Allah. Da.
Wanda kawo ƙarshen Isra'ila nan, wannan ma'arakar da za a ita ce ma'arakar Dujal ta ƙarshe. Ma'arakar Dujal kenan. A ina za a yi wannan ma'arakar da ake cewa Annabi Isa zai sauka za a kashe Dujal? A ina za a yi ta? A Isra'ila.
To.
A Ƙudus ne.
To.
Da garuruwan da suke daura da Ƙudus, a nan za a yi ma'arakar ta ƙarshe. Duk littafan da suka gabata sun bayar da wannan labarin ma'arakar da za a yi da Dujal. Babu annabin da bai bayar da labarin Dujal ba.
Wai, wai. Wai.
Duk sun bayar da labarinsa.
Wai.
To su waye yau a tare da Isra'ila?
Amerika.
Kuma duk bayanan Dujal da suke gabata ana rabɗin Dujal da Yahudu, ana rabɗin Dujal da Yahudu. Sai wancan hadisi ma da nake gaya muku mai bayanin Hawarijawa na da da na yanzu, wanda ma'aikin Allah ya daɗa yin kwayo, ya daɗa yin fallasa cewa a ƙarshe a tawagar Dujal za su bayyana. Kaga na wannan zamanin namu kenan. Ga su nan a cikin tawagar Dujal ɗin.
Allah ka kiyashe mu.
Yanzu irin wannan abin da suke yi, ta'asan nan da suke gobare ƙasashen musuluncin nan da suke, wa suke taya aiki?
Yahudu.
Dujal suke taya, shi suke wa aiki. To alamu duka suna nuna cewa shi dai Dujal tasa ta kusa ƙarewa insha Allah.
ƙarshen su
Wannan ma'arakar da ake ta bamu labari za a yi ta, za a yi ta, an kusa yin ta. Ya kusa tafiya. Wasu na nan suna jira.
Wake jira. Wake jira.
Ma'araka da za a yi tsakanin musulmi da Yahudu ta ƙarshe ita ce ma'arakar Dujal. Ku koma kuma duk hadisan da suka yi bayanin wannan ma'arakar za ku gani. To kuma yanzu ku dubi zubin da duniya take ciki, ku ga me a Falasɗinu yanzu, su waye a Falasɗinu. Idan Yahudawan da suke riƙe da Falasɗinu a yanzu ba su zama tawagar Dujal ba, ba waɗansu waɗanda za su zama tawagar Dujal. In wannan kafircin da Amerika take tamfatsawa da jabberanci da kangara da ilhadi da take yaɗawa, a tilasta wa bayi su kafirce wa Allah, su juya wa shari'ar Allah baya.
A ruguza shari'ar Allah. In ba ku yadda a dinga yin barna a ƙasarku, a halatta zina, a halatta luwaɗi ba, a sa muku takunkumi, me Dujal zai zo ya yi fiye da wannan?
Babu.
In ba ku ruguza shari'arku ba, ku soke auren mace fiye da ɗaya, rabon gado da Allah ya raba da kansa ku soke, ku ci gyaran Allah, ku ce lizzakari mislu hazzilun sayeni da gyara a ciki.
Ya Allah.
Ku ce Allah bai yi daidai ba, to me Dujal ɗin zai yi sama da wannan?
Babu, iyakarta kenan.
To abin da yana nan dab, wannan karawar ta ƙarshe dab da ita ake ga dukkan alamu. Allah ya ba mu galaba.
Amin.
Allah ba mu rinjaye. Allah ya sa mu cikin rundunar Mahadi.
Amin.
Falma shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Amin.
Allah kiyashe mu shiga cikin rundunar Dujal.
Amin.
Amin.
To shi Al-Mahdi ne zai jagoranci faɗa? Shi zai jagoranci yaƙin?
Shi zai jagoranta.
To.
Yana nan ma yana jagoranta.
Shi ɗin ma ya bayyana ne? Dan duk jira Duk jira muke ta yi.
Barka za cikin gashinta. In ka komo da sa littafinka a gabana ka zo kana wannan karatun, in ka faɗo kai ka yi min wannan tambayar.
To Allah gafata. Allah gafata. Wa qala yushiku an yaksura fikum al-ajamu.
Ma'aikin Allah daga wannan labarai na gaibu ya faɗi cewa ya kusata waɗanda ba Larabawa ba su yawaita a cikinku. Wato yana ba da labari na gaibu, ai a zamanin ma'aikin Allah Laraba su ne a galabiyar musulmi. Shi ne ma'aikin Allah ke gaya musu ba da jimawa ba ku 'yan tsurut za ku komo a cikin kunzumin musulmi. Waɗanda ba Laraba su za su zama su ne amaguwar yawan al'ummar musulmi.
Gaskiya ne.
Ko kuma Laraba za ku komo 'yan kaɗan, 'yan cim.
Gaskiya ne.
Saboda al'ummatai waɗanda ba Larabawa ba za su shiga cikin addinin musulunci.
Na'am. Ya kuluna fai'akum.
Za a zo lokacin da ma za ku dinga rigima da ku da waɗanda ba ku ɗin ba, waɗanda ba Larabawan ba. Ku zo a cikin daular ta musuluncin, daular da ku ne tushen nata, za ku zo har rigima za ku yi, kuma su yi galaba da ku, su ci ganimar ku.
Wa yadribuna riqabakum.
Su sare wuyayenku.
Ane mutum.
Ga dai Banul Abbasi na, a tambayi Banul Abbasi.
Na'am.
Me ya faru?
An.
Su ayi suka kawo ƙarshen daular Banul Abbasi? Ai ajamu ne, kamar da ya faɗa ɗin, ajamu ne.
Na'am.
So su suka kawo ƙarshen daular Banul Abbasi, kamar da ya faɗa ɗin, aka lufai ahum kuma darabu riqabahum.
Na'am.
Suka karkashe su, suka ƙwace mulkin.
To su waye ajamun ne? Su waye ajamun ne?
Duk wanda ba Balarabe ba shine ajamu.
Na'am.
Farisawa ajamu ne a wannan Islam, ba launin fata ba, wai baƙaƙe ba, a duk wanda ba Balarabe ba. Don haka Bature ma ajamu ne, Bafarise ajamu ne, Barume ajamu ne. Wanda duk ba Balarabe ba shi ake kira ajamu a istilahin Larabawa.
Na'am. Na'am. Wala taqumu as-sa'atu hatta yasuqa an-nasa bi'asahu rajulun min Qahtana.
Kuma daga wannan labarai na gaibu ma'aikin Allah ya ba da labarin cewa alƙiyama ba za ta tashi ba har sai wani mutum ɗan ƙabilar Ƙahaɗanu ya zo ya dinga kora mutane da sandarsa. Shi kuma in ka shiga wato littafai na alfitan za ka rikice ka dabarbarce, saboda wasu bayanan da za ka samu akan Ƙahaɗanin sai ka ga wasu bayanan suna nuna mutumin kirki ne, wasu bayanan kuma suna nuna cewa tantiri ne. Haka a ciki sai ka rasa wanne za ka ɗauka. Amma dai mu a shekarun baya an yi wani lokaci da in za ku tuna waɗanda sun halarci lokacin, an samu wasu mutane da suka je suka mamaye haramin Makka kwana da kwanaki, Suka mamaye shi sai da ƙyar da su ɗingoshi aka fidda su, aka kawo ƙarshen su. Sai yanzu bincike bincike ma suke bayyana ashe ba ma sojojin Saudiya ne suka iya murƙushe su ba, sun fi ƙarfin Saudiya. Sojojin Amerika da na Faransa su aka hayo, ƙwararrun sojoji 'yan kundin bala su ne suka je suka iya kawo ƙarshensu. To Maulana Amir Jeshi, Allah ya sabunta rahama gare shi, a lokacin da wannan waƙi'ar ta faru, shi Amir Jeshi a wajensa wannan mutanen da suka je suka mamaye harami su ne ƙahaɗani ɗin wanda ma'aikin Allah yake nufi. Abinda ma yi mana bayani ke.
Kenan ruwaya iddirabi ne a ciki?
Eh, akwai iddirabi. Ai wannan babun na fitanu ai ƙarshen iddirabi ke.
Allah ya fito mana.
Yanzu ba shi ne abin da nake ta gaya muku game da dujal ɗin ba, irin yadda za ku gani sifofi kala kala, iri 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 iri. Yanzu ni da Allah kamu zamanin, ni a iya abin da Allah ya kimsa min nake ganin shine zamanin, shine nake tankaɗe da raira a cikin ruwayoyin da nake cin karo da su masu bayanin dujal ɗin da su ya juju wa ma juju, irin sifofin da ake ta wasafta su, ake ta sifanta su. Duk sifofin da annabawa suke bayyana dujal da shi, suna bayyana shi da wannan babbar sifa ta ido ɗaya, ido ɗaya, ido ɗaya, ido ɗaya, ido ɗaya. Ita ce alamar su. Gashi ya bayyana kuma ita ce alamar tasa. Ido ɗayan nan shine alamar. Ku ɗauko dalar Amerika ku duba, hatta a kuɗinsu, in anan ma akwai mai dala ya zaro ta yanzu zai gani, zai ga wannan ido ɗayan.
To su a gurinsu mai ma'anar ido ɗayan a gurinsu?
Wannan ai tsatsuba tsatsuba ne, hawa hawa, ramzi ne na shaidan. Ai a haƙiƙaninsu bautar shaidan suke.
To.
Bautar shaidan suke. Ƙungiyoyi ne rututu matsafa, ƙungiyoyin tsafi, ƙungiyoyin da ake cewa na asiri, amma dukkaninsu a ƙarƙashin wannan
Mai idan ɗan
tsiyar suke. Wannan idan ƙwaya ɗaya duk ya haɗe su, duk a ƙarƙashinsa suke.
Na'am.
Lokacin da?
Suka sa wai fefa akan Facebook in za a yi posting.
To, ina yi muku wani tambihi ba a kwanaki a makarantar Shama'ilur Rasul.
وقال خيركم قرني ثم الذين يلونهم.
Ma'aikin Allah ya faɗi cewa ya ba da labari na gaibu, ya ce mafi alkhairinku su ne tsarata, wato al'ummar da take a raye a tare da ni.
Na'am, ala
Duk a cikin wannan al'umma ta ummatu Muhammadin babu zaɓaɓɓu, babu nagartattu, babu makusanta zuwa ga Allah tabaraka ta'ala, babu masu kyawun hali da kyawun ɗabi'a da kyawun ayyuka kamar al'ummar da suka rayu a tare da ma'aikin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Labari ne na gaibu.
Allah ya gafarta mana.
Kuma gaya man tun daga ran da ya faɗa ɗin, daga wannan zamanin zuwa yau, yaushe aka sake mai da irinsu?
Allah Allah Allah. Summa allazina yalunahum.
Sannan waɗanda suke biye da su a cikin nagarta da tarin alkhairi da fifiko su ne na bayansu, waɗanda suka zo a bayan waɗanda suka gani suka yi zamani guda da ni. To waɗanda suka ga waɗanda suka gani, to su kuma su ne wato akan matattakala ta biyu ta wajen fifiko da alkhairi.
Na'am. Summa allazina yalunahum.
Haka haka kuma sannan waɗanda suke biye da su, waɗanda suka ga waɗanda suka ga ma'aikin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To haka haka fa abin yake sauka, ake sakowa har a gangaro a zo wannan zamanin namu.
Daga namu kuma har ila ma sha Allah.
Ya Allah.
Haka abin za a yi ta sauka, sauka ake, sauka ake, sauka ake, yawa yana ƙaruwa, arziki yana yawaita, ana ganin ilimi kamar na zahiri yana ƙaruwa, mahaddata alƙur'ani suna ƙaruwa, ana ƙara wato samun tajwidi da rangada murya, zaƙin murya da alƙur'ani. Amma fa nisa ake daɗe gabaran alƙur'ani, nisa ake daɗe gabaran imanin.
ثم ياتي بعد ذلك قوم يشهدون ولا يستشهدون.
Maki Allah ya ce har a zo lokacin da za a samu wasu mutanen banza su zo masu ba da shaidar zur, waɗanda za su dinga zumuɗin su je su kai shaidar zur, ba amma nemi shaidar da gare su ba. Su za su dinga taɗawu'i suna ba da kansu su je su ba da shaida ta ƙarya.
ويخونون ولا يؤتمنون.
Irin waɗannan mutane su ne mutanen da in aka ba su amana ci za su yi, ba za su tsare ta ba.
وينذرون ولا يفون.
Wala yufuna.
نعم، ولا يوفون.
Za su dinga yin alwashi, su dinga yi wa Allah alƙawari ko su dinga yi wa bayi alƙawari, ba za su cika ba.
ويظهر في
Mafi yawan 'yan siyasa wannan hadisin sai kaga kamar da su ake.
نعم.
Yakhununa wala yu'tamanuna, yanziruna wala yufuna. Za a ba su amana, ba za su tsare ta ba, za su cinye ta. Za su yi alkawari, za su saba shi, ba za su cika shi ba. Illa man rahima rabbuka. Amma fa kullum ni ina gaya muku gaskiya.
Daga wata malam.
Mu ma ba baya ba.
Na'am.
Mu talakawan.
Na'am.
Mu ma a hakan.
To.
Wannan sifofin muna jin daɗi in mun sake su akan shugabanni da waɗanda aka ba su wasu madafan iko suke riƙe da su. Amma mu kanmu tantagaryar talakawan, in ka dube mu, yaya muke mu kuma game da waɗannan halayen?
To fa.
Mu talakawan cika alƙawarin muke? Mu talakawan tsare amanan muke? To kaga dukkan wata zama ja. Shi ne wani majalisi da na yi muku a maulidin su Malam Nura PRP, nake faɗa, nake cewa kamar da ake faɗa ne, irin yadda kuke haka Allah yake kawo waɗanda za su jagoranci ku.
Kaifa ma takunu yuwalla alaikum.
Daidai da ku Allah ke kawo muku su shugabanci ku. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ka gyatta mu, ka gyatta mana, albarka shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Amin, amin.
Wa
Kuma yanzu wasu ba sa so su ji ka faɗi wannan gaskiya, sai su ce a kuma ai garkuwa ake so a bawa masu mulki, azzaluman masu mulki so ake a ba su garkuwa. To in ba za a dan karkace min zan ba masu mulki garkuwa, gaskiyar da Allah ya sanar da ni in na faɗe ta akan mai mulki sai in ƙi faɗa wacce na sani akan talakan.
Gaskiya shine adalci. Wai za qultum
Akan shugabanni kurin Allah ya ce a faɗi gaskiya?
A'a.
Akan kowa ma Allah cewa ya a faɗi gaskiya.
Duk bayinsa.
Ko me yasa kullum muka rasa jagorancin na kirki? Kullum gara jiya da yau, gara jiya da yau, gara jiya da yau. Ba ma fata dai wannan karan dai Allah dai ka sauya mana dai wannan karan dai, Allah ya sa dai gara yau da jiya.
Amin.
Allah ya sa dai a wannan karan, Allah ya sa gara yau da jiya, daga sama har ƙasa. Amin. Amma in aka sake mana gara jiya da yau, ina za mu sa kanmu kuma?
Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Wa yazharu fihim as-simanu.
Yana daga waɗannan labarai na gaibu, ma'aikin Allah yake ba su labarin cewa za a zo lokacin da Ƙiba za ta bayyana cikin al'ummar da za ta zo a bayana. Wannan labari ne guda ɗaya, amma akwai labarai a ƙarƙashinsa.
To.
Ita ƙiba ta yaya take samuwa?
Yawanci.
Aha. Yawanci, yawan sha, kwanciyar hankali.
Haka yake.
Abu ukun nan su suka fi a al'ada, su suka fi sabota ta a al'ada.
Haka ne.
Da haka yana kuma ce musu wato a bayana za a samu yalwar rayuwa, za a dinga yawaita cin abinci, za a dinga yawaita shaye-shaye, kuma za a zauna cikin kwanciyar hankali. Saboda ai komai cin naka, komai shan naka, in baka da kwanciyar hankali, asarinsu ba zai bayyana a tare da kai.
Ba zai tsirga ba.
Faɗawa za ka yi ta yi, tashin hankali da musiba sun ishe ka, faɗar da kai za su yi ta yi, ba yunwa ba ƙishirwa.
Haka ne.
Da kuma wannan shi zai daɗa kuma fito mana da madubin irin zamanin da ma'aikin Allah ya rayu.
Haka ne.
Har ya zama labari ne da har za a ɗorar da shi, a bayar da shi cewa za a zo a yi ƙiba A baya.
A baya. Wai.
To yaya yanayin sigar jikunan suke a wannan zamanin?
Kenan.
Wato babu masu ƙibar kenan a lokacin.
Ramamu ne.
Wato sai ka tara mutum 1000 wataƙila a zamanin baka samu mai ƙiba ba.
Wai. Kenan a zamanin nasu ba.
Kuma ta yaya haka ba zai yiwu ba?
Ba abinci.
Tunda muka fara karatukan nan na kwanakin nan, kullum ake samu nasaba, ana ta daɗa jaddadawa fa cin abinci ne fa sau ɗaya a rana in ya sauwaƙa fa. In ya samu, in bai samu ba kwanaki za a yi ba a ci ba. Haka yanayin rayuwar yake. Ƙololuwar gidan wanda babu gida irinsa gidan ma'aikin Allah ba, ake ba mu labarin cewa za a yi wata guda ba a ɗora tukunya a gidan ma'aikin Allah ba. In za a yi wata guda a gidan shugaban halitta ba a ɗora tukunya ba, sauran gidaddajin fa, gidaddajin mabiyansa fa, su daban suke? To yaya za su yi ƙiba? Ai kaga lallai kam a ba su labarin cewa masu ƙiba suna tafi. Sadaka Rasulullahi. Kuma ai kaga ko yanzu ƙasar da ake ganin ita tafi ko ina arziki, suka fi wani nau'i na kwanciyar hankali, kaga sun fi ƙiba. Yanzu a duk duniya ba inda za ka samu masu ƙiba irin Amerika. Za ka same su shirga-shirga kamar duwatsu, yadda ka san Adawa ko Samudawa.
وقال لا يأتي زمان إلا والذي بعده شر منه.
Ma'aikin Allah ya ba da labari na gaibu na cewa wani zamani ba zai zo face wanda zai zo a bayansa sai ya zama mafi sharri da gare shi. Sadaka Rasulullahi. Yau in ka yi rabas shekara 10 da ta wuce, halin da duniyar take ciki gaba ɗayanta ba shi ne wanda a yau ake ciki ba. Bare ka daɗa koma shekara 20 da ta wuce, bare ka daɗa yin rabas shekara 30 da ta wuce. Ni dai zuwa wallahi wani zubin ƙannanmu da 'ya'yanmu tausayinsu nake ta ji in na tuno irin rayuwar da muka yi a baya. Sai na ta jin tausayinsu, sai ta kama ni, na ce Allah sarki, na ce sun zo zamanin da rayuwar ba daɗi.
Gaskiya ne.
Ai a da aka ji daɗin rayuwa.
Gaskiya ne.
A da aka ji daɗin rayuwa, ba yanzu ba. Duk ai shine ai mu'jizar kenan. Ya ce la yati zamanu illa wallazi ba'dahu sharru minhu. Yanzu daidai da ice cream ɗin nan wanda nake sha ina yaro, wallahi ba shi ake sha yanzu ba.
Na'am, algasman. Ɗanɗanon ba.
Wanda na sha ina yaro ba za ka gwada shi da na yanzu ba. Da ƙanshin da daɗin ba magana.
Ɗanɗanon. To. To wancan ana daɗewa ana sha bai ƙare ba.
Na'am. Wa qala halaku ummati ala yaday ugaylimatin.
Allah ya ji kan mai martaba sarkin Kano.
Amin. Ado Bayero?
Eh.
Na'am.
Shi akwai muna yara wani zubin malam sai a kwashe mu gaba ɗaya, sai a sa sai mu je mu gaishe shi. To kun san abin da ya sa har yanzu bambance da wannan gaisuwar da muke zuwa muna mutsi mutsi?
Allah ga.
Wani biskit da in mun je gaisuwar sarkin Kano yake bamu.
Na'am. Biskit.
Eh, muna yara wannan biskit yanzu na rasa irinsa a duniyan nan. Eh?
Na musamman.
A wani katon gwangwani yake, katon gwangwani. Dan za ka je sufa mai za ka gani kamar gaske. To la ya ci zamanu illa wallazi badahu sharru minhu. A komai haka lamarin yake, a imani haka lamarin yake, a ilimi haka abin yake, a nagarta haka abin yake, a duniyan can ma haka lamarin yake.
Yau ta gaza jiya.
Eh.
La ilaha illallah.
Yanzu duk wannan kyale-kyalen da ci gaban asibitocinmu da likitocinmu da na'urorinsu da, amma in ka ɗau mizanin lafiyar mutane, a da an fi lafiya, a da an fi lafiya. Yanzu in ka dubi mutane dai, illa dai man rahima rabbuka.
Manya da yara.
In Allah ya maka ni'imar lafiya a yau, to Allah ya maka ni'ima ba karama ba, sai kai ta godiya ga Allah, sai kai ta gode masa.
Ba ya kai. Ai da gaske. Haka yake.
Ko bai baka kuɗi ba, ko bai baka kyale-kyalen duniya ba, in Allah ya hore maka lafiya yau ka ji ka ras, to kai ta hamdala.
Gaskiya ne. Wai. Gaskiya ne. Allah ya bamu.
Yi ƙoƙari ka zama mai godiya gare shi, kakkai butulci. Don a yau wannan lafiyar da kake ganin ta, arzikin lafiyar nan, wato mutane fa kowa ganin sa nan kake kurin, amma kowa shi ya san me yake ciki. Allah mun gode maka. Allahumma kama an'amta fazid.
Amin.
Amin. Majiyatanmu kuma Allah ka tashi ka faɗinsu, Allah ka ba su lafiya. Mu ko Allah ka ƙara inganta tamu lafiya.
Amin. Amin ya rabbal alamin. Wa qala halaku ummati ala yaday ugaylimatin min quraish.
Ma'aikin Allah ya faɗi cewa halakar al'ummata, shi ma labari na gaibu. Halakar al'ummata za ta wakana, za ta auku a hannun waɗansu wulaƙantattun ƙananan yara na ƙuraishu. Tasgiri ne wannan na tahaƙiri.
Na'am.
Tasgiri ne na tahaƙiri. Ughailimatu. Wasu ƙananan yara ƙasƙantattu, wulaƙantattu, wato yaran banza, a hannunsu halaka al'ummata za ta kasance. Ai ga mafi ƙasƙancin cikin nasa nan Yazidu. Su yake nufi sallallahu alaihi wa sallam.
وقال أبو هريرة راويه لو شئت سميتهم لكم بنو فلان.
Abu Hurairata marwayacin wannan hadisi ya ce da na ga dama sai in kama suna wane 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 wane, in ce muku 'ya'yan gidan wane da 'ya'yan gidan wane da 'ya'yan gidan wane, amma ba zan iya ba saboda yana gudun ransa. In ka buɗe baki kai magana yanzu ka sha kaifi.
نعم. وأخبر بظهور القدرية والرافضة.
Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama daga waɗannan labarai na gaibu ya labata da bayyanar ƙadarawa da kuma rafidawa. Ƙadarawa masu aƙidar ba su yadda ƙaddara ce take komai ba.
نعم على
Bawa yana da cikakken ‘yanci, yana da ƙudurarsa, yana da iradarsa, Wacce da ita yake yin komai, ba ruwan Allah. Duk abin da za ka yi, kai ne kuɗin kai abinka. Su kuma sun fito a muƙabilin kishiyantar jabarawa masu aƙida cewa komai bawaye, ba ruwan bawan Allah ne kurin ya ƙaddara masa. Aka samu waɗanda suka fito saboda su bawa azzalumai garkuwa, su ba su mafaka da sunan addini, da sunan ilimi, sai suka fito da jabaranci cewa duk abin da bawaye muƙaddari ne kurin, ka a ga laifinsa. Daga duk irin bakin zaluncin da za su yi muku, duk irin cutar da za su yi muku, duk wasosan dukiyarku da za su yi, kafa ku ga baikensu, kaf ku ga muninsu, fa kaddara ce, ya za su yi, ya suka iya? Ba wa isa ya ƙetare kaddara ne? To a muƙabalin wannan, su kuma waɗanda da suka ɗanɗani zaluncin, su kuma zaluncin ya musu yawa, su kuma suka ce a ƙarya ne, ba wata ƙaddara, duk wanda ya abin da ya shi ne ya shi, ba ruwan Allah, ba ruwan Allah. In ka cuce mu kurin ka cuce mu, amma kakka ce mana ƙaddara. Siyasa ce a ƙarƙashi, ita ta haifar da waɗannan mazhabubuwan da jabaranci da ƙadaranci. Waccan ita ta fara bayyana saboda ta yi garkuwa ga masu mulki, ita kuma wannan ta biyo ta taho ita kuma don ta yi mu'akasar waccan. Eh, ce a azzalumai azzalumai ne kurin, macuta ne, ba ruwan Allah, ba ruwan kaddara. Ka kuyi musu wani uzuri da kaddara, kurin sun cuce mu, sun sace mana kuɗi, sun karkashe mana 'yan uwa.
Menene gaskiyar mazhab? Me gaskiyar abin a cikin wannan da wancan?
Gaskiyar lamari tsaka-tsaki.
Alaga tuwana.
Jabaranci shine haƙiƙa.
Na'am.
Ƙadaranci kuma shine shari'a.
Alaga fita mana.
Sai ka haɗa duka da jabarancin da ƙadarancin, to a sannan ka hau kan doron koyarwa Allah da koyarwar ma'aikin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Dole ka ƙudurce a cikin ranka cewa ba wanda ya isa ya motsa komai, ko wani mai motsi ko wani mai kawaici bai isa ya motsa ko ya kawai ba sai Allah ya motsa shi ko ya kawaitar da shi. To dole ka ƙudurce wannan a ranka.
Na'am.
Amma kuma dole a aikace kuma ka yi aiki da dokar Allah da ya saukar cewa kuma duk wanda Allah ya kaddara masa abin da ya kaddara din, ya aiwatar da abin da ya aiwatar din, kuma Allah kamar da shi ne ya kaddara din, to kuma ya ba da umarnin ba Allah za a dangantawa ba, shi wanda aka ga aikin ya bayyana a hannunsa shi za a dangantawa. Kasbi shi ne abin da malaman tauhidi suke kira kasbi, a tabbatar da kasbi ga bawa. In bawa ya yi sata, shi ya yi. Idan ya yi kisan kai, shi ya yi. In ya yi zalunci, shi ya yi. Ba za a ɗauko rigar ƙaddara a yaɓa masa ba, a ba shi immunity.
Saboda ba mu ɗari ba ne. Saboda ba mu ɗari ba ne.
Ito ai ban gane zancen ittirari ma da ka kawo shi a nan ba.
An ce in yayi sata shi yayi.
Eh.
Ba wani ne yayi ba.
Shi ya a zahiri.
Na'am.
A haƙiƙa kuma an ƙaddara masa sai yayi ne. Amma a zahiri shi ne yayi. Da ƙaddara ta ƙaddara, to wa ta ƙaddara wa yayi? Ita ƙaddara ce ta zo ta yi? Ai wanda ƙaddara ta soka a kansa shi yayi wannan abin. To da haka wannan abin da yayi nasa ne, ba na ƙaddara ba ne.
Na'am.
Amma kuma ƙaddara ce ta ƙaddara masa. Amma kuma za a caje shi, za a yi hukunci.
Na'am. Wasabbi akhir hadhihi al-ummati awwalaha.
Masailu ne masu dukka daga masailu na ilmin tauhidi, mas'alar kasbi da wannan zancen ƙaddara da kuma zancen aikin bayi Da tsorori na bayi a bisa zahiri, da kuma zancen duk alayi guda suke, batun irada da yadda da nufin Allah da kuma yarda Allah. Bambanci tsakanin yarda Allah da nufin Allah. Akwai bambanci tsakanin nufin Allah da yarda Allah. Yarda Allah daban, nufin Allah daban. Ba komai Allah yake yadda da shi ba, amma komai sai Allah ya nufa. Duk abin da bai nufa ba, ba zai kasance ba. Amma ba duk abin da ya nufa ya kasance ya yadda da shi ba. Zai nufi abu, ya aukar da abu, amma bai yadda da abin ba. Za a yi kafirci in bai nufa ba?
Sai ya nufa.
Amma ya yadda da kafirci?
Bai yadda da shi ba. Wala yarda li ibadihi al-kufra.
Za a yi zalunci in bai nufa ba? Amma ya yadda da zalunci?
Bai yadda ba. La yuhibbu zalimin.
To da haka akwai bambanci tsakanin yardarsa da nufinsa. Amin. Amin.
Wa sabbi akhir hadhihi al-ummati awwalaha.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
أمانا من الأهوال يا خير عالمي، بذل سؤالي يا طبيبي وحاكمي، أجرني
من النيران يا خير راحم. نعم. كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين.
اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم ألف بين قلوبنا، أصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا، أصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا، أصلح ذات بيننا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج، واليوم الموعود، وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود، النار ذات الوقود، إذ هم عليها قعود، وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد، الذي له ملك السماوات والأرض، والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد، إنه هو يبدئ ويعيد، وهو الغفور الودود، ذو العرش المجيد، فعال لما يريد. هل أتيك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب، والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف ماكول. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغني عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره، عدد من مضى من خلقك ومن باقي ومن سعيد منهم ومن شاقي، صلاة تستغرق العد وتهيط بالحد، صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء، صلاة دائمة على آله وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك. الصلاة عباد الله.